Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da sabon tallafin bashi marar kuɗin ruwa mai suna wato GEEP Loan. Wannan shiri dai, wato Government Enterprise and Empowerment Program, wato GEEP Loan, wani sabon tsari ne da gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da shi domin tallafawa ƙananan 'yan kasuwa da kuma ƙananan manoma, mata da maza, domin ba su tallafi na kimanin naira daga 300,000 abin da ya sama. Wannan dai shiri ne da gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da shi, wanda dukkanin wani matashi, inda kana da BVN kuma kana da number, to za ka iya wato cika wannan tallafi, domin tallafi ne da za a ba da bashi, kuma sannan bashin babu kuɗin ruwa a cikinsa. Abin da aka baka shi za a karɓa da zarar lokacin karɓa yayi. Saboda haka duk wani wanda yake da buƙatar wato karɓan tallafin bashi marar kuɗin ruwa ƙarƙashin gwamnatin tarayya, to wannan shirin nasa ne. Da haka link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description ko kuma comment na farkon wato wannan bidiyo. Da zarar kun shigo shafin ko kun danna link ɗin, kai tsaye zai kawo muku wato wannan wurin kamar yadda kuke gani. A ciki za ku iya karanta dukkanin wasu bayanai da suka danganci shi wannan wato program ɗin, tun daga kan wato yadda tsarin yake da yanayin yadda za a ba da kuɗin, duka za ku iya duba domin ku gani. Amma idan kai tsaye za ku nema, za ku zo nan da aka rubuta "Register for Farmer Money", sai ku danna nan wurin kamar haka. Da zarar kun danna, zai kawo ku wannan wuri kamar yadda kuke gani. To, na farko akwai individual, sannan na biyu akwai cooperative society. Na farko za ku zaɓa idan kai karan kanka kake so ka cike. Idan kuma ƙarƙashin ƙungiya ne kake so ka cike, to ka zaɓi wannan wato na biyun nan kenan. Amma idan kai da kanka kake so ka karɓi rancen, to wannan za ka zaɓa na farko. Bayan ka zaɓa, sai ka danna continue. Da zarar ka danna continue, zai kawo ka nan wurin, yayin da a nan wurin za ka zaɓi jihar da kake, wato state ɗinka. Sai ka shiga, za ka ga jerin jihohi na Najeriya, sai ka zaɓi state ɗin da kake, sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓa, sai ka zo nan wurin da aka rubuta local government, sai ka zaɓi local government ɗin da kake, nan ma sai ka zaɓa. Daga nan sai ka zo nan waje na uku inda aka rubuta ward, sai ka shiga, shi ma sai ka zaɓi ward ɗin da kake a garin naku kenan. Bayan ka zaɓi ward, sai ka zo nan wurin inda aka rubuta last name, sai ka sa sunan wato mahaifinka. Sai ka zo first name, sai ka sa sunanka. Idan suna uku ne da kai, sai ka zo middle name, sai ka sa. Sai wajen email address, shi ma sai ka shigar da email address ɗinka a wannan wuri. Sannan idan muka yi ƙasa, akwai wajen gender, sai mu zaɓi ga wajen gender, sai mu zaɓa idan namiji ne za ka zaɓi male, idan mace ne za ta zaɓi female. Sai nan wajen date of birth, sai ka shiga, sai ka zaɓi shekarun haihuwarka, sai ka zaɓa shi ma da wata da rana da komai, sai ka zaɓa kamar yadda kake gani. Amma ka tabbatar yadda yake a jikin BVN ɗinka ko NIN number ka, shi za ka zaɓa. Sai wurin nationality ɗin nan, shi ma sai ka danna wannan wurin kamar yadda kuke gani, sai ka zaɓo ƙasarka. Za ka duba Najeriya, gashi nan, gashi nan a farko ma, ko kuma za ka iya search kai tsaye, sai ka zaɓi ƙasar da kake, wato Nigeria. Sai nan ɓangaren karatunka, gashi nan higher level education, sai ka shiga, gashi nan. Idan ma ba kai karatu ba, idan primary ne, idan junior ne, idan diploma ne, ko me ma dai, gashi nan sai ka zaɓa. Sai wajen NIN number, sai ka sa NIN number ka nan. Nan kuma wajen BVN, shi ma sai ka sa BVN ɗinka nan. Saboda haka za ka shigar da NIN number ka nan, sannan za ka shigar da BVN ɗinka ita ma a nan. Daga nan sai ka zo wajen banki, ka zaɓi bankin ka. Sai wajen account number, ka sa account number ka. Sai wajen account name, sai ka sa sunanka da yake kan account name ɗinka na bankin ka kenan. Bayan ka shigar da dukkanin bayanan account number ka da BVN ɗinka da komai, to daga ƙasa akwai inda aka rubuta residential address. To address ɗinka, sai ka rubuta address ɗin da kake, unguwar da kake. Sai nan wurin inda aka rubuta "Are you a member of any cooperative society?" Shin kana daga cikin wata ƙungiya haka? Idan kana cikin wata ƙungiya, sai ka sa yes, idan baka ciki ka sa no. Sai ɓangaren noman da kake yi, noman rani kake ko noman damina? So sai ka zaɓa noman da kake yi. Misali mun zaɓi na rani. Sai nan wurin shine abin da kake, abin da ka danganci noman da kake, kiwo kake yi da sauransu dai, gashi nan duka sai ka zaɓa. Ko kuma noma kake wanda ya danganci bayi haka da sauransu da ka zaɓa. Domin zaɓi na ɓangaren bayi. Sai nan kuma wajen da aka rubuta farm product, sai ka zaɓa noman me kake yi, noman beans ne, noman rice ne, gashi nan sai ka zaɓa. Misali mun sa noman rice, shinkafa, shikenan. Bayan ka gama cike nan, to sai wannan pejin. Wannan shi kuma ne ɓangaren guarantor, wato wanda kamar zai tsaya ma haka kenan, guarantor ɗinka. Sai ka zo nan wurin, sai ka sa first name ɗin shi guarantor ɗinka. Misali mu sa first name ɗinsa misali. Sai last name ɗinsa, shi ma sai ka sa last name ɗinsa. Yawwa. Idan akwai middle name, sai ka sa middle name ɗinsa. Idan babu, Kenan sai wajen gender na guarantor shi ma sai ka shiga, sai ka zaɓa, sai ka zaɓi male ko female. Sai email ɗinsa shi ma a nan, sai ka shigar da email ɗinsa a nan wurin. Sai nan wurin address, sai ka sa address ɗinsa. Sai nan wurin dangantakar ku, sai ka rubuta da shi dangantakar ku da shi wanda ka sa a matsayin guarantor. To sai nan wurin sai ka ɗora hotonka. Nan kuma NIN number, ko hotonsa ko hotonka. Nan kuma NIN number, shi kuma optional ne. NIN number na guarantor ɗin naka kenan, sai ka ɗora NIN number a nan. So amma optional ne, sai ka ga dama za ka sa, amma shi wajen ɗora hoto shi kuma dole ne ka sa. Saboda haka za ka sa hoto a nan wurin. Kamar yadda kake gani, bayan ka gama ɗora hotonka a nan wurin, yanzu abu na gaba, idan kana so ka sa NIN number sai ka sa, idan baka so ka sa sai ka rabu da shi. Sai ka zo nan wurin da ka rubuta "Verify you are human", sai ka danna wurin kamar haka. Bayan ka danna, zai nuna ma success. Daga nan kawai sai ka tabbatar duka komai da ka sa a nan ka tabbatar eh ka cike shi daidai. To yanzu abu na gaba, sai ka zo wannan wurin da aka rubuta "Submit application", sai ka danna shi kamar haka. Kana dannawa, to akwai wajen da muka yi mistake ba mu sa ba, ɓangaren kana da aure ko baka da shi, sai ka sa misali in baka da shi. Yawwa, sai nan wurin disability, shine idan kana da wata larura sai ka zaɓa, idan babu sai ka sa nil ɗin nan. Shine muka yi mantuwa muka tsallake ba mu sa ba, amma yanzu mun sa. So daga nan already na maka ɗora hotonka, sai ka zo don submitting, sai a danna submit kenan. Sai ka jira, za ka ga gashi nan ya riga da yayi gashin "Application form submitting, congratulations", kaza da kaza da kaza, gashi nan. Shikenan, da zarar ka haka ka gama cikewa. Abu na gaba kawai sai ka danna wato done ɗin nan. Shikenan, yanzu ka cike, kana daga cikin wanda suka cika wannan shirin. Saboda haka za ma ka iya cike wani ta hanyar danna nan ɗin kai masa rajista. Sannan kuma kai ma daga cike wani ma za ka iya cike masa. Sai kuma a jira daga baya abin da suka faɗa a nan gaba, sai a jira abin da za su faɗa a nan gaba. Wannan dai shine yadda ake cike wannan shirin. Kuma kada a manta, bashi ne amma kuma marar kuɗin ruwa. Sannan kuma ba a sa amount na bashin da suke kake so su baka, amma dai karancinsa daga 300,000 ne abin da ya sama. Ya danganta da yanayin yadda suka duba bayananka, kuma ya danganta da yanayin yadda ka shigar da bayananka. Da haka za ka iya samun 300,000, za ka iya samun sama da haka. Ya danganta da yanayin yadda suka wato suka ga damar baka, amma kuma dai ba shi da kuɗin ruwa. Sannan kuma a cikin wato wata 3 za a biya wannan wurin. Gashi kamar yadda kuke gani, a cikin wata 3 za a biya shi wannan bashin kenan. To yawanci dai irin waɗannan tallafuffukan haka suke na gwamnati kenan, suna iya cewa cikin wata 3 za a biya, wanda wasu ma ba su amma biya ɗin, wasu kuma suna biya. To amma dai a sani dai cewa idan har ka cike, to bashi ne ka riga da ka cike, ba wai kyauta ba ne. In ma baka biya a nan ba, to za ka biya dai a can, duk da ma dai kuɗin mu ne. Yawwa, to wannan shine. Saboda haka kada a manta, link yana ƙasan bidiyon nan, sannan kuma yana ƙasan comment na wannan bidiyon. Kuma sannan ai sharing ma domin wasu masu amfana. Na gode.